Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu da muke kawo muku rana wa ta yau, dukan an ce ƙarfe 9:30 muna tare da ku sai ƙarfe 10:30. Wannan shirin Tambara Ina Kwana, muna isar da gaisuwar mu ga duk wanda suka tashi a daidai wannan lokaci suke jiran wannan shiri mai albarka, shiri mai farin jini wanda suke gabatar da shi. Kuma a can bisa technique shi ne ake ce ma Rabe, yaro mai ƙwazo, ya gudu kuma ya zo nan ga cikin plateau, shi ne yake haskaka mu, kuke ganin mu, kuke jin muryoyin mu. Haka muna jinjina mishi. A can bisa kundin rubuce-rubuce muna da Latanti Fatima da Salai Vivian kan ce mata femme noire, femme africaine. Da fatan Latanti an tashi cikin ƙoshin lahiya, muna miki fata alheri. Ni ce direbiyar shirin Halimatu Bukari, muna tare da babban bako, ko da ba bakon ku ba ne, kun san da ya saba zuwa biskan wannan plateau, amma dan jima kaɗan muna gabatar da shi. Haka muna fatan wannan rana ce Allah ya ba mu alherin da a ciki, sharrin da a ciki Allah ya raba mu da shi. Muna fatan wanda duka ba su da lahiya gida asibiti, Allah ya koro musu da sauƙi, wanda suke da kuma Allah ya ƙara musu. Muna fatan kuma wanda suke jiya mara lahiya, tunda dan shi kullum muke jinjina muku da wannan lada da kuke samu, Allah Ubangiji ya ƙara baku wannan ladan, tunda sai mai haƙuri kan samun shi. Muna jinjina muku. Muna fatan kuma wanda duka suka tafi wurin aihuwa suka sabka, Allah ya sa ƙarin musulmi ne. Wanda suka sabka kuma ɗiyan ba su zamana ba, Allah ya sa albarka cikin cikin uwayen. Muna fatan kuma masu biɗa, Allah ya ba da rabo mai albarka. Muna fatan wanda duka suke biɗan arme, maza da mata, Allah ya hore, Allah ya ba da nagari. Wanda kuma suke zama cikin ɗakunan armansu, Allah ya ba da zaman lahiya da abin da lahiya ke ci. Muna muku fatan alheri. Haka muna fatan wanda duka suka riga mu gidan gaskiya, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, Allah ya sa can tahiya muku ran kwanciya hutawa. Allah ya ba ku jannatin firdausi, Allah ya haskaka kaburanku. Mu ko da muka yi saura, Allah ya ba mu sadakar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna muku fatan alheri, maƙamnatan wannan shirin mai albarka, shirin mai farin jini na Tambara Ina Kwana. Haka ne, muna muku fata alheri wanda duka kuma wannan ƙasar tamu kullum kuna son addu'ar da muke yi. Ƙasa guda gare mu Nijar, ba mu da Nijar biyu, balantana mu ce muna da wata can daban in wagga ta ƙare. A'a, Nijar in mu guda ya zamanto muna sa mata addu'a. In mun yi sallah ya zamanto kar mu zama masu guni mu ce sai wa mu, wa mu da iyalanmu. Ya zamanto kwanciyar hankalin ƙasa shine kwanciyar hankalinmu. Kuma wannan kashe-kashe da muke ji wurare daban-daban ya zamanto shine ƙarshe. Ka Allah ya koma ba su sa'a wanda suke kawo muna hari cikin ƙasashenmu. Allah ya sa ya makabta su ma gaba ɗaya su mu huta. Allah Ubangiji kuma kar ya koma ba su sa'a. Ya zan kaso kuma muna sa ƙasar mu addu'a, Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar. Sojawa da suka tafi mission daban-daban, Allah ya kawo ku lahiya, Allah kuma ya tsare, Allah ya kiyaye. Ya Allahu ya Rabbana, wanda kuma suka rasa iyalansu cikin wannan, Allah Ubangiji ya bar abin da ya bari, Allah ya sa kuma kwanciya hutawa ce. Muna muku fatan alheri. Haka daga nan sai Tawa, daga nan sai Agadez, daga nan sai Diffa, har Makka gari mai tsarki ana kallon wannan shirin namu, shiri mai farin jini. Muna muku sallama ta addinin Musulunci. Na san dai kuna cewa yau dai Halima ba ta yi gaishe-gaishe ba, to ina tare da babban bako, na muku babban kamu, muna tare da malam, insha Allah an ɗan jima kaɗan muna gabatar da shi. Haka ne, kun san wancan maudu'i da muka yi wancan rana, maudu'i ne da muka yi kuma tubarkalla masha Allah kun kawo gudunmuwarku. Amma kan nan wa'anda duka suke bibiyan mu, muna ɗan gaida mutane kaɗan a nan Tillabéri, muna da makamnata, muna da masoya ma wanda suke bin wannan shirin, muna gaida ku. A nan babban birnin Yamai ma tubarkalla masha Allah muna da mutane da yawa da suke kiran mu, suna ba mu nasiha, suna kiran mu cikin shirye-shiryen mu, kuma muna gaida ku. Musamman nan Maraɗi muna jinjina muku, muna gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Haka ne, inda duka dai masoyan mu suke muna gaida ku. Ba da ɓata lokaci ba, muna faɗi muku maudu'in da muka ɗauko yau. Maudu'i ne da muka ɗauko da muka yi diba muka ga ya zama ruwan dare gama duniya, tunda abubuwa ne da mata da maza duka abu ya ɗarme musu kai, sun sani ne ba su sani ba. Amma ina tare da babban bakon da zai fayyace mana komi insha Allah. Yau dai mun ɗauko ne bisa kan rabuwan arme da ya yi yawa a nan ƙasarmu, ƙasashenmu. Rabuwan arme ya yi yawa. Me yake kawo wannan? Tana yiwa in an da ana zaman idda da an samu sulhu, an samu maslaha insha Allah. Don shi muka ce muna zauwa tare da malam ya faɗi muna, ya kwatanta muna yanda ake wannan zaman idda. Assalamu alaikum, malam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, godiya muke da wannan gayyata da muka yi muku kuma kuka karɓi wannan gayyata. Ina fatan dai an zo lahiya ko?
Alhamdulillah.
To madalla, muna muku fatan alheri, malam. Haka ne, kun gani dai ga malam nan da muka kawo, Malam Jamilu, da ya kawo mana kuma zai amsa muna ga amsoshin namu. Ina ji ina ɗan ɗauka muku kaɗan don ku gane bisa kan me muke so mu nufa.
Yanzu da in an ce abun ga har muke ba malam, ina ɗan ɗaukan abu kaɗan tunda malam iya da abubuwa da yawa da zai faɗi muku. Mun ɗauka yau in an ce zaman arme, an ce mu zo mu zamna, zaman arme ibada ne, amma takan yiwa kana ganin mutane zuciyoyinsu, don shi ake cewa kullum ka yi fatan Allah ya sa ka yi ƙarfin zuciyarka, kar ka sa zuciyarka ta yi ƙarfinka, tunda in zuciyarka ta yi ƙarfinka kana tare da babban bala'i. Yau kana gani wanga lokaci da muke ciki malam, kana ganin mata da maza in an rabu, kai ga namiji ya furta abin da mai ake cewa kalmar saki ga mace, ya sake ta, kuma macen ita kuma bai barta ta yi idda gidanta. Da kwai mazan da suke barewa matan su tsaya su yi idda gidansu, amma da kwai mazan da ba su yarda da matan su yi idda gidajensu, sai kaga sun tafi waje. Mace kuma kina ganin kamar an yi miki koran walakanci, ko kuma ba a baki hakkinki ba dai wajen a baki na mazan ma ba su kula da su wajen harkokin iddan nan, wani bai ba da komi, sai kiga mace kuma ta zuciya ya ɗauke ta, ta tai ta yi abin da ta ga dama, tunda tana hira da wani nan kenan ya zama haramun ne, tana zaman cikin idda ba ta ƙara iddarta ba. Yanzu dai malam gare ka, muna son mu tambaya yaya ne ake wannan idda. Muna sauraron ka malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا إلا الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wanda yake mai kowa mai komi, wanda da ƙarfinsa da ikonsa da kuma ganin damarsa ya ba mu ikon haɗuwa da ku a wannan Radio Télévision Tambara tare da Malama Halima, wacce take ƙoƙari a bisa gudanar da émission wanda ya shafi addinin Musulunci. Muna mata fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya bata ƙwarin gwiwa ya kuma taimaka mata matuƙa akan wannan ƙoƙari da take yi, da kuma ku da ke ba da gudunmuwa wajen saurarenta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna shi cikin mizanin hasanatu.
Allahumma amin, malam, godiya muke.
Haƙiƙa, Malama Halima, kun zo da maudu'i wanda yake mai girma, wanda magana akan ma'ana ya ake yin idda abu ne wanda yana da mahimmanci a san shi sosai. Amma kafin nake magana akan me ake nufi da idda, akwai wasu abubuwa da ya kamata mu sani, Malama Halima. Kasancewar ma'ana addinin Musulunci da ya kawo ma'ana idda ko ya kawo saki, tunda sai an yi saki ake idda.
Ƙwarai ko.
To kafin sakin, abu na farko da ya fara zuwa shine aure. Aure, Musulunci yana da ƙa'idodi da ya sanya a wajen aure. Al'ummanmu da yawanmu ba mu san mahimmancin aure ba, mu san cewa aure addinin Musulunci ba ne ya sa shi kuma shi yake kula da shi. Abu ɗaya muka sani wanda shi ne a tara malamai da lattijawa su zo su ɗaura aure.
Haka.
Shi kaɗai ne muka sani a matsala ta aure, amma banda shi babu wani abin da zai biyo baya wanda muka san shi. Mafi yawancin mutane za ka ga kawai abin da suka sani, wane zai yi aure ko wance za ta yi aure, rana kaza ne ɗaura aurenta. Daga an yi wannan kuma babbar matsala da yake faruwa, aure a inda aka san shi waje ɗaya ne inda ake wa Musulunci, ake aiki da Musulunci a wajen aure, shine inda za a zauna da malamai su zo su yi sa addu'a, su yi siga tsakanin za a ɗaura aure, su yi shaida tsakanin wane da wance.
Haka.
Wannan shi kaɗai ne ake baiwa Musulunci dama a matsalar aure.
Haka.
Banda shi babu wani abun da ake yi a cikin aure wanda ya shafi Musulunci mafi yawanci.
Haka.
To wannan shi yasa sai ka ga idan aka zo wajen saki sai a yi shi yanda mutum ya ga dama.
Haka.
Idan aka zo matsala ta idda sai a yi yanda aka ga dama, ba a ma shafi da ita. Don wani shi in ka ce mishi idda, bai ma cewa zai yi babu wani, kawai na sake ta, bani buƙatar ta.
Shikenan.
Wata idan aka ce mijinta ya sake ta, cewa za ta yi kawai ba abin ni kun me zan tsaya yi. To ƙarshe ma in ta bata faɗi ba, 'Yan uwanta za ce, "Ke kar ki zubda mana mutunci, kina da gida, Ke gidan girma ne, ke kina da mutunci, don da in ya sake ki ba shi kaɗai ke da gida ba."
kina da gida.
Wata ran a radda ya sake ta a lokacin suke zawa su kwashe kaya. Wani lokacin da ya sake ta suke, shi da kanshi zai kwasu taro mota ya ce a kwashi kayanta ta koma gidansu. To kin ga babbar matsalar da ke da kwai, shi kuma aure ba haka ba yake.
Haka, gaskiya ne.
Aure mahimmancin shi ya kai inda ya kamata a ce mu musulmai mu san me ake nufi da aure.
Ƙwarai ko.
Idan muka san me ake nufi a aure, mun san cewa domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aure da aka ba ku mace an halasta muku ita ne da kalmar Allah. Ma'ana sai da aka haɗa kalmar Allah, aka yi addu'a, sannan aka halasta maka ita da sadaki. To wannan ya sanya kenan duk abin da za ka yi to ka san Allah me ya ce bisa wannan mas'alar. Malama Halima, in ka dubi ita idda, me yasa aka ce a idda? Wanda ina jin shine maudu'in.
Haka.
Me yasa aka ce a yi idda? Abu na farko dai, ita idda tana akwai wasu fawa'id, wasu amfani da musulunci yake lura da su ya sanya ya ce a yi idda. Abu na farko dai, ita idda, abin da ake ce mai idda, ma'anarta wajen su malamai na larabci suka ce idan aka ce idda shine kamar ka riƙe, misali kamar ka riƙe hannu haka, sai ka sake shi haka. Riƙe abu ka sake shi. Domin shi yasa kake ga ake cewa an ɗaura aure.
An ɗaura aure.
To tunda aka ɗaure, to yanzu iddan nan shine ma'ana wajen malaman larabci su suka ce idda su ne suna nufin ma'ana wani sakin ka ɗaure wani abu ne da ke ɗaure wanda sai ka banye shi.
Ka banye shi.
An fahimci wannan. Su kuma wajen malamai na ilimi na shari'a suka ce abin da ake nufi da idda shine mace mijinta ya rabu da ita ko kuma mijinta ya bar duniya. To zaman nan da za ta yi shi ake nufi da idda.
Da idda.
Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da idda shine lissahi.
Haka.
Wanda Ubangiji ya ce, "Fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda." Al'idda shine lissafin, ma'ana kwanakin nan da take ake zaune cikin su wanda za ta ɗan yi cikin lokaci. Wannan kenan a taƙaice. To me yasa ne musulunci ya ce a yi idda, Malama Halima?
To.
Musulunci ya ce a yi idda ne saboda wasu ƙa'idodi. Daga cikinsu shine zai tsarkake wa mace ma'ana mahaifarta, ma'ana za a tabbatar cewa ba ta ɗauke da komai.
Ƙwarai ko.
Wannan shi yasa sai musulunci ya ce to idan aka saki mace, fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. In za ku sake su, kamar yadda Allah ya kira annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiran annabi ne amma saƙon ba nashi ba ne, ya isar wa al'ummar shi ne. Ya kai ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, sai ce fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ya kai wannan manzo mai daraja, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza tallaqtumun nisa, idan za ku saki mata, ka gaya al'ummarka idan za su saki mata ko kuma in sun saki mata.
Ƙwarai ko.
To lokacin da suka saki matan, su sake su li'iddatihinna, a lokacin da suke da tsarki.
Ƙwarai ko.
Ma'ana lokacin da ba su da wani abu, ma'ana ba su cikinsu ba su ɗauke da komi.
Da komi.
Aiwa, kenan ya zamanto kun saki mazajenku, matanku kai sun ba su da wani datti a lokacin da su, in kuka sake su, li'iddatihinna shine su zauna.
Ƙwarai ko.
Su zauna har tsawon ma'ana jini uku, salasatu quru, jini uku. Jini ukun nan akwai matan da ba su ganin jini.
Ƙwarai ko.
Wanda musulunci ya sanya ƙa'idodi su kuma yanda za su yi. Akwai wanda su jini uku za su yi, wata kuma salasatu ashhurin ne, wata 3 ne. Idan kuma mace mai ciki ce, ita kuma musulunci ya ce za ta yi ne, za ta yi lokacin da aka sake ta za ta zauna sai lokacin da ta haihu abin da ke cikin cikinta.
Cikinta.
Wannan shine wajen da ya shafi ma'ana marhala ta mata wajen idda su. Idda hakika ana kuskure da yawa, Malama Halima, kasancewar mace idan aka sake ta Daga lokacin, misali mu fara da maza, wani lokacin za ga miji da ya saki mace sai ya ce bai kar in dawo in tarda ki gidan nan.
Haka ne.
Ki bar gidan nan. Alhali shi kuma Musulunci bai yarda da wannan ba.
Ƙwarai ko.
Musulunci abin da ya ce shine, a duk lokacin da kuka saki mata, to ku bar su su zauna a wannan guri, a wannan gidan. Zaman nan shi ake ce ma zaman idda.
Haka.
Ma'ana zaman lissahi. Su zauna wannan lokacin har izuwa lokacin da lokacin su ya gama. Ma'ana kwanakin da Musulunci ya ƙayyade musu, jini 3.
Haka.
Tana zaune gidanka, za ka ba ta ci, za ka ba ta sha, duk abin da ya shafi rayuwarta ta ji daɗi. In bata lafiya, za ka ɗauke ta ka kai ta likita, ka ba ta ta samu lafiya. Duk abin da ya shafi rayuwa fa da kake da ita, za ka biya mata, za ka ba ta ta yi rayuwa mai kyau, duk da ka sake ta, an ba ta barin gidan nan. Dalili, malamai suka ce, abu na farko da ya sa Musulunci ya ce mace kar ta huta, saboda Musulunci bai son saki.
Haka.
Bai son saki. Shi yasa ma a wajen aure sai da aka ce a tara jama'a, a yi shaida, saboda a tabbatar cewa an haɗa igiya tsakanin wane da wance. Musulunci shi auren yake so, bai son saki. Shi rashin son sakin ne yasa Musulunci ya ce a yi idda. Fa'ida ta farko, Malama Halima, da ke da kwai a cikin zaman idda shine zai sanya a gyara halaye.
A gyara halaye, haka.
Yumkin akwai wani abu wanda yake mata ko take mishi, a wannan zaman tana da dama ta gyara.
Ta gyara.
Shi ma yana da dama da zai gyara.
Ƙwarai ko.
Shi yasa sai Musulunci ya ce a zauna a yi zaman iddan nan. Ta zauna ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta yi ado in tana so. In da can ba ta ado ne yasa ya sake ta, yanzu ta yi ado, ta sha kwalliya, ta tafi ta dawo. Wannan shine zaman iddan.
Haka.
Shi kuma in akwai wani abin da yake mata, yana nan ya ga cewa yanzu cikin zaman nan take, yana iya fahimta ya gyara.
Ce bari ya gyara.
Bari ya gyara wannan abin.
Ƙwarai.
Wannan shi yasa sai Musulunci ce to a yi zaman idda. Ba ka tilasta mata, iyakarta da ita ka bata, baka da 'yancin ka tsananta mata ko ka musguna ko ka zage ta, wannan baka da 'yancin wannan bisa kan ko ɗaya a cikin wannan. Tana da 'yancin duk wata rayuwa mai kyau ta samu daga gare ka.
Haka.
Fa'ida ta farko kenan, shine don gyarawa. Ita ta gyara, kai ka gyara. Abu na biyu shine Musulunci ya sanya idda ne saboda kar ku bayyana sirrinku, ma'ana kar a ji sirrinku tsakaninku da juna. Shi yasa sai aka ce to ta zauna, wani abu ya shiga tsakaninku, to ku zauna, ku dubi yadda za ku yi kar sirrin dai ya fito. Musulunci dai yana ƙoƙarin yadda duk zai kiyaye mutuncin aure. Wannan shi yasa Musulunci ya kawo idda.
Haka.
Ta zauna su ruha ma juna asiri, kafin in akwai gyara ciki, A dawo a gyara.
a gyara.
Fa'ida ta uku da ke da kwai cikin ma'ana zaman idda da ke da kwai da yasa Musulunci ya ce a yi idda idan an saki mace shine ma'ana tsarkakewa, don kar ka je ta je tana ɗauke da cikinka ta je gidan wani.
Ƙwarai ko.
Wannan kenan. Shi yasa sai Musulunci ce idan an saki mace ta zauna a wannan lokacin har a tabbatar cikinta bai ɗauke da komi.
Haka.
Jini ɗaya, kaga ko jini ɗaya akan iya gane.
Ƙwarai ko.
Me amma don Musulunci shi bai son a ce an rabu.
An rabu, haka ne.
Sai yasa sai a zauna har ta yi jini. Tana cikin jini uku, aiwa, cikin jini uku, idan mace mai tunani ce ko shi yana da tunani, sai ga ce, ah, bai kamata ba a ce na saki wance, ko wance ta ce, ah, ni ma bai kamata ba a ce na bar gidan. Don wannan shi ne tsarkaka, zai tsarkake mahaifarta, a tabbatar ba ta da komi yanzu ta bar gidanka, ba ta da kowane irin abu cikin cikinta, yana ba ta ɗauke da nauyinka.
Madalla.
Akwai magana ne?
Haka, ina so in yi tambayoyi ne tunda in sun yi yawa ban samu in cikin abun ga fa'ida na biyun da ka faɗi.
Na'am.
To kamar da ka kwatanta, mace tana iya zama don shi iya ɗaukan ɗawainiyarta.
Na'am.
To kamar shi yanzu ya ɗauki ɗawainiyarta duka, ita ma tana iya ɗaukan ɗawainiyar shi wajen ta kawo mishi abinci, ta kai mishi ruwan wanka duka, iya cikin, ko kuma ba dole ba ne?
Wannan in ta ga dama tana iya yi, amma baya da wannan, ita ba ta wani, babu wani nauyi da ke nata wanda yake bisa kan shi, da nata, nashi kai, wanda za a ce ta mishi kaza.
Wannan in ta ga dama don dai kawai ta janyo hankalin shi, dama ai zaman dama na janyo hankali.
Na janyo hankali da a samu
sauƙi. Yawwa, shi ne. Kenan tana iya don janyo hankalin shi, wannan tana iya yin wannan.
Ƙwarai ko.
In ya ajiye mata kuɗi ta yi abincin ta ci ita kaɗai, wannan ita ba ta da matsala. Bai cewa don me biki tuwo ba, matarka ba ce.
Oh, haka ne, ko kuma bai yi daɗi ba ya faɗa, babu wannan.
Tana zaman ka ne amma ba ta zaman matarka.
Ba ta zaman matarka.
Aiwa. Kenan a wannan lokacin in ta ga dama ita tana ga ta bari in yi mishi don in janyo hankalin shi ya sake sona, tana da 'yancin ta yi maka abinci ta baka. Wannan ra'ayinta ne, niyyarta ce ta ga dama ta maka. Tana da 'yancin ta maka wani aiki, ganin damarta ne ta maka.
Haka ne.
Wannan don ta janyo hankalinka ne ka dawo zuwa gare ta.
Haka ne.
Tana da 'yancin ta yi wannan.
To, tambaya ta ta biyu shine kuma da kwai yanzu a ce mata da miji ga su nan sun samu, ya sake ta, amma ita bata furta ma wani ba can waje, shi kuma bai furta ma wani ba can waje. Yanzu kuma sun gani abin da aka yi, ce to ta zamna ta yi zaman idda, kuma ta yarda ta yi zaman idda. To yanzu in lokaci ya yi iya so ya maido ta cikin wannan zaman nan, ya gani da ba daidai ba ne abin da ya yi, iya so ya maido ta, sai ya kira shaidodi ko kuma tsakankanin su ne za su maida junansu haka?
Aiwa, Malama Halima, kasancewar suna tare ya sake ta, sai tana zaman idda. Idan tana cikin zaman iddan nan, sai ya taka ta, ma'ana ya je gare ta, ko kuma a'a, ya ba, ko da ma a ce ma'ana bisou ko miski ya ba ta ko, to wannan shi kenan a wannan lokacin déjà igiyar ta koma. Ko kuma a'a, amma idan misali ya sa a ran shi ya ce kai, ni fa wance na maida ta, a ran shi ya sa ne, bai furta mata ba, sai da iddar ta gama, to yanzu ba ta, shi bai da magana, yanzu ita ke da magana. Ita ke da magana. In ta ce tana son shi, dole sai an sake tara jama'a.
An tara.
An sake sabon aure.
An sake sabon
aure. Ne, amma idan iddar bata ida ba, tana nan sauran kwana ɗaya iddar ta ida, kawai sai ya kama sai ya rungume ta, shikenan iddan nan gaba ɗaya ta rushe, yanzu ta zama matar shi.
Ta zama matar shi.
Shikenan.
To madalla malam, godiya muke yi. Kun ji dai bisa kan tambayoyi da ma kamar kuma in kuna da tambayoyi ku shirya tambayoyin ku, muna ba ku lokaci, amma lokacin da za mu sake muku bai kai ba. Haka yanzu dai kun ji dai abin da malam ya tattauna bisa shi, ni ma na faɗi kuma kun gane, na san wanda suke bin mu sau da ƙafa kun gane bisa kan maudu'in da muke so mu a gane. Tunda abin da ya sa muka kawo wannan maudu'i, tunda rabuwan arme yanzu kamar ƙifta ido ne, mutane zuciyoyinsu ga hannunsu yake. Mutane nan da nan ana son namiji da yawan hankuri. Don shi ne yanzu ma nake cewa inda saki ga hannun mata yake, da mazan duniya duk sun saku. Don shi ne maza su zanka ɗaukan haƙuri. Furta saki kuma ka ce inda na sani. Don shi ne kuma inda ana zaman wannan idda wanda malam ya kwatanta, da an samu maslaha, mutane an gane ma juna tsakanin mata da miji. Amma kuma malam, tambayar da gare ni, da kwai matan da mazan su ba su bari su yi idda gidansu, amma kuma a can in ba su ɗaukan ɗawainiyarsu a gidansu.
Aiwa. Dama ita idda, Malama Halima, mace, Allah ce yayi idan suna zaman idda, fala tukhrijuhunna li iddatihinna. Kar ku hudda illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Amma kas ku hudda su, su ma kas su huta. Sai dai idan matan sun zo da wata alfasha, musgunawa, zagi, wulaƙantar da gidan ga duk kowa da ke cikin gidan, ta ɓata komi, to wannan lokacin ne za a ɗauke ta a maida ta gidansu. To idan ta je wannan lokaci a wannan gurin, malamai sun yi magana biyu. Wasu malamai suka ce idan har ta huta daga ciki, dama iddar ana yin ta ne a gidan. A nan shi ne yake da 'yanci ya ɗauki nauyinta. Amma daga lokacin da ta bar gidan, ta huta daga gidan nan, to yanzu shi babu wani abin da zai kula da shi a kan shi. Wannan akwai malaman da suka ce a'a, in ta zo da ɓarnar wanda zamanta a cikin gidan zai zamanto tashin hankali ga al'umma, zai zamanto tana tadaiwa mutane, tana ta bugi wancan, ta ɓata wancan, don dai an sake ta. Aiwa. To irin wannan tashin hankalin da ta kawo, ko kuma a'a, ganin cewa yanzu an sake ta, sai ta riƙa kawo maza cikin gida, tunda ba ka sake ni ba, to dama ina da masoya, sai ta janyo wanga yau, wanga ya zo gobe, wanga. To irin wannan aka ga wannan gudun kal a je a yi wani abu, sai ka sallame ta, ta koma gidansu.
Ta koma gidansu.
Saboda gudun ɓarnar kar ta auku a wannan. Haka musulunci ya ce ta yi. Kenan idan Ta koma gida, dama ba a son koma ce, ba a son ta.
Ba a son,
ce daga ɗakinta, Allah bai so ta yi.
Ƙwarai ko.
Shi yasa Allah ce su zauna su kare kansu.
Haka.
Su kiyaye kansu, za su zauna su kiyaye kansu har lokacin su, sai su in rabuwa ta zo haka ta kama, sai su, in rabuwa ba ta zo ba kuma, dama hushi ne aka yi, dama ai cikin fa'idar iddar dama akwai kau da hushi.
Sai su
An samu rai ya ɓaci.
Haka ne.
Sakanni ni ban zama da kai, wane da wane ne, ce na sake ki. Tana zaman iddan nan, kahin wani lokaci sai hushin duka sai ya kauce.
Haka ne.
Dama ko hushi ne kai, inda za ka ɗan jima kaɗan, hushi ne kai hushi.
Ƙwarai ko.
To shi yasa idan aka yi hushi a faɗi, a faɗi, a faɗi, a faɗi wannan, sai aka ce to na sake ki.
Shi kenan.
Amma za ki zaman idda. Ita ta yarda cewa za ta yi zaman idda. Shi ya yarda ta yi zaman idda a gidan. To ana nan zaune, to me yasa ba muka rabu? Ni ina zaune gidan shi, ita to ita na ina ci da ta, to mene ne na amfanin rabuwar? Sai ya sako ya maido ta.
Ya maido ta.
Kaga shi ne amfanin.
Amfanin ba haka ne.
Kenan shi yasa ake son ta zauna ta yi zaman idda a gidan, ta ci mai kyau. Tana yawa ma da tana wahala, ayyuka sun mata yawa.
Ƙwarai.
To yanzu da ya sake ta sai ta yi wanka, ta ci abinci, ta huta, ta yi barci, babu ruwanta da ko ɗai aiki da za ta mishi. Kin ga wannan yakan taimaka mata, ya ganta, ah, ashe wance masha Allah, sai ya maido ta.
Ya maido ta.
Wannan akwai amfani da yasa aka ce mace ta zauna a cikin gida.
Ɗakinta haka.
Aiwa, amma kasancewar idan ta riga ta tahi, kenan wata ɓanna ce ta kwaso mai yawa.
Ƙwarai ko.
Wanda ya yawa, shi yasa musulunci ce to in ta zo da wannan, shine sharɗin da ke sa ta je gida.
Haka.
Amma in babu wani tashin hankali, babu wani hargitsi, babu wulaƙanta kowa, wannan musulunci bai rata ta tashi ba.
Godiya muke malam.
Aiwa.
Cikin fa'ida na farko da ka faɗi da ka ce mace ta tsaya ta yi har ta yi jini uku.
Na'am.
To kaga rashin yin wannan ana samun matsala da yawa.
Sahan.
Tunda kana ganin mace ta tahi da tana yiwa bakwai biyu, tana da ciki na bakwai biyu, sai da ta yi wata guda ta fara sani. Wani bai sauƙin sani. Tunda tana yiwa bata iza, kana cikin ɗakin ka ma wata ran baka iya sani, sai ka tayi wata 2 a ce maka ga ka da cikin wata 2.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ita kuma ta san da namijinta ne, amma kaga rashin wannan zaman iddan iya kawo wannan matsala, sai ga wani a sa zargi.
Aiwa.
Namiji ya ce shi matar shi wannan ciki ba nashi ba ne, tunda dai ba ta gidan shi.
Shi yasa musulunci ya ce Ta zauna kar ta huta har tsawon wannan lokacin.
Duka wannan iya da fa'ida.
Kenan idan wannan lokacin ya yi, za a gane tana da ciki ko ba ta da ciki.
Haka.
Kenan idan aka fahimci tana da ciki, yanzu ita ba ta saku ba.
Ka gani.
Tana zaune sai ko da wata nawa ne, sai da ta haihu, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ɗauki nauyinta gaba ɗaya da lafiyarta, sai lokacin da ta haihu.
Haka.
Wannan kenan.
Haka.
Amma idan ya kasance ta tahi, kun ga yanzu wata sabuwa ce kuma ta hutu.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Za a zo ana kuma a yi ta kewaye-kewaye wasu abin da baya da wani amfani. Shi yasa kasancewa sanin musulunci a cikin aure yana matuƙar ba da gudunmawa wajen kyautatuwar aure.
Masha Allah.
Aiwa.
To madalla, godiya muke yi malam. To na san masu kallon mu kuna tare da tambayoyi da kuke so ku yi ma malam. Kenan mun ba ku dama. Rabe, kana iya sake musu layi, ko da Rabe ma ya hi mu sauƙi ya ɗora lambobin. To kenan da kuke ganin wannan lambobi, in dai gaida mu ne za ku yi, mun gode, muna tare da ku, kuna tare da mu. Amma in tambaya gare ka, mun baka dama, wannan lambobi da kuke gani, kuna iya tambayan malam ya ba ku amsa. Ga wanda suke son su san, tana yiwa da abubuwa da kuke so ku tambaya bisa kan wannan maudu'in da muka ɗora. To haka ne malam, kana ganin da kwai wa'ansu ma da matan suna zuwa da ciki, ba su yarda ba sai an tayi likita fa an yi test ADN nan da ake yi, su tabbata kuma da ɗan nasu ne. Ka gani. Muna da wani bisa waya ko? Assalamu alaikum. Alhamdulillah, a ɗan daga murya kaɗan, wace malama?
Malama, wata mai sauraron.
To madalla, muna muku lale marhaban, barka da shigowa.
Barka ka dai, ina kwana?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kina da tambaya ne?
Tambayar nan na bisa kan nan da na ciki na nika nan.
To in ke ɗan daga muryarki kaɗan, malam na sauraron ki.
Eh, da na ji malam na kawo wani zancen da ana ce mace in tana da ciki an sake ta. Ni ba Hausa na iya ƙwarai
daga. I Zabarmanci, i Zabarmanci.
Oh,
iri go hangan ni se.
Iri da ga wala din ne bayan.
Aha.
Ita ne ko ce ay problème nga no
Aha. Muna sauraron
ka. Ay ne mace inda no, mutane sai no, a jirgin dai jirgin nan.
Aha, a jirgin nan no.
Eh.
Aha.
Kana jirgin nan, a mun ne sai a ne sai, a mun ne sai a mun ne sai.
Araŋ go kwaara follonka ra?
Iri go kwaara follonka ra, dira iri boro hinza no.
Kana jin
tambayar ta ita? To, a koy goro, kala a te semaine hinka, ay sinda baani, ay go yeeri, ay koy ga docteur kwaara.
Ni jinda sambu kayna fo.
Ay koy docteur kwaara, i ne ay se ay gonda gunde.
Oh.
Kaŋ ay koy ne ay gonda gunde, ay na ce, ay ci a se, a ne a'a, a mana yadda. To, iri da wande beero, iri wo iri koy écho, écho koy kaŋ wallahi cimi gunda go no.
Ni jinda sambu kayna fo.
Araŋ si ga ma ga
sohõ. Oh, iri go ma ni se, kana jin ta?
Ina jin ta.
Aha, to.
Oh, to, nga no iri da ay ci a famille kulu se kaŋ wallahi ay gonda gunde, kaŋ gunda mo a wane no, a ga bay kaŋ a si ay bay da kwaara kwaara, a si ay bay da fatta. Famille kulu ne wallahi cimi no yaadin.
Aha.
Ne problème nga wo mate kaŋ no a go te da no, nga wo ngey si a bay. Mate no alboro ga koy ga fatta ga tun ga wande naŋ? Ni mana a ce ni na fay, ni mana a ce ni mana fay. Ni dira ga naŋ day no ya-cine kaŋ a go fatta, ay na dum kala a fatta, ay ne a se Irkoy ma ni hallasi a ma habo feeri. A fatta, a ne ay se amin, a ne ay se to ni jingar kwaayey, ni konda taayaro do a ma taari. Ay ne a se to. Kala wo-din no kaŋ a koy a mana ye ga ka, ay batu a mana ka me feeri. Suba koyne ay batu a mana ka, asusu ay batu a mana ka, a mana ay se, a mana ay se hay kulu. Ay wo koy se ay na ce, a mana ay se hay kulu.
To,
ay na beero ce, ay ne a se, ay ne ni kay ni ka za a koy ay ne a mana ka, ay ne baani. Ay ne a se ni ma hã ay se, a na hã. A ne a'a, nga wo a koy day no manti problème. To, wo-din boŋ no ay ci to, 8 mois ra no ay da ay na ce day sinda baani a si ne hay kaŋ ay ci a se. Nga no ay ga ba ay ma hã. Hukunci fo dumi no ay ga di a boŋ, nga no ay ga ba a ma.
To, iri ga ni fonda goy. Haka ne, malam, kana ba ta amsa ne ko kuma Ko sai mun ƙara shirin ta koma kira.
Aywa. Ay ma, ba kaŋ sanni jarey kaŋ a toonandi, jarey go ma, jarey mo ay si
ga ma. Yaadin no, a se no ay ne a ga ma nga jinda sambu.
Hakikatan zanga mate kaŋ ay faham a wane sanno ga. A ne nga nda kurɲo, maana i go goro. Han fo kurɲo go fatta, a na kurɲo dum, a ne a se Irkoy ma haw feeri, Irkoy ma hallasi, a ne amin. Donc ay ma, ay ga tamma ay ma wo-din. To a ne za koyyaŋo din banda, sohõ handu 6 neeya kaŋ a go goro. Aywa, ay ga tamma a ne kaŋ hala gunda bumbo go a se. Da a ne a se kaŋ nga sinda baani, a si ga tu a se. Yaadin mo no, a si ga, maana, a si ka do. Ay ga tamma wane ti wo kaŋ ay ma, maana hãakawo wane sanno ra. Hakikatan, wo kaŋ a nga te sanni jarey kaŋ a ci ay mana du ka maaray, to, ay ga ba a ma faham day, hiijay wo-din se no i ga maana waliyey daŋ. Lokaco kaŋ i ga ba ga tira haw, i ga daŋ waliya. Kaŋ ga naŋ da problème fo tun hiija misa ra, borey din ngey no kookari koy di mate no, ifo no te. Zama da haya gaabu fu ra, to borey din no i ga kookari ga di kaŋ ga naŋ i ma hiija sokon, i ma hanse. Donc yaadin ga, wo kaŋ iri ga ne ni se, zama ay ma sanni jarey ganda ganda, mais ay mana maara, ay mana maaray ga boori. Donc wo kaŋ ay ga ne ni se day, nga no ka ti maana waliyey din kaŋ yaŋ na hiija haw za kaŋ kwaara da care game ra no, manti ba naarumay no, manti a naaru no. Donc a go kwaara ra, yaadin ga wo kaŋ go no ka ti, i ga kookari koy diya no. Yalla filaana, ni na fay no wala mate no? Da a na fay no, yaadin ga fayyaŋo si tabbati kala lokaco kaŋ ni na haya kaŋ go ni gunda ra hay. Yaadin mo no ni gonda alhaku a boŋ, wo kulu kaŋ ga hagu ŋwaayandiyaŋ, bankaaray, ni gaaham baano, a kulu go ni boŋ, a ma te ni se. Wane ti wo kaŋ alsilaamataray ga a bay.
To, madalla, ay ma day ni faham wala? Iri ga ni fonda goy, da iri gonda boro fo siro ga, a ma to kwaara ra day sai ka sake su. Iri go ga hangan araŋ se, araŋ ma kun ji maudu'in da muka ɗora yau da muna da wani bisa waya ne?
Araŋ go ga zeena din day no, sanno kaŋ malam ne nga mana faham ga boori. Ay ne, kaŋ a go dira, a mana ci ay se a n'ay fay, a mana ci ay se a mana ay fay. Za meehawo a fatta, a bisa, a go koy ay habu, ay ne a se Irkoy ma hallasi, Irkoy ma habo feeri. A koy, a mana ye ga ka.
Farko no iri go, ay gonda jinde, ay ci a se kaŋ ay gonda jinde, a mana yarda hala hunkuna. Ay, amma a faamiyo boro kulu no kaŋ ay gonda jinde, mais nga wo a wanji ga yarda. Ba ay ne a se a si sambu, nga no ay go hã hala ifo no ay wo ga hin ga te a se boŋ.
Madalla, ay bay day tuuyaŋ follonka day no
hala follonka day no hala sohõ. Zama wo kaŋ ne borey kaŋ yaŋ go hiija jine.
Yaadin no, waliyey.
Ngey no ga hagu nda sohõ.
I ma koy ga hã.
Aywa, wo kaŋ ni wo ni ga ba ni ma bay, ifo boŋ ra no ni go, zanga ifo goray no ni go te sohõ. Zanga ifo no go ni boŋ. Hala ni wo hiijay goray no ni go te wala a'a, ni si hiijay goray ra. Nga no ne ni se kaŋ borey kaŋ yaŋ na i furo hiija jine.
Waliyey.
Wo-din se no me hiijay a darja ga beeri gumo, za sintina wo kaŋ iri feeri nda neeya. Yaadin ga wo-din sabbay se kaŋ ga naŋ da hayo dumo ka, i ma du ga hanseyaŋ te hiija ra. Wo-din sabbay se, yaadin ga borey kaŋ yaŋ furo hiija misa ra, ngey no ga hagu nda.
Yaadin no.
I ma kookari ga bay ni se goray fo no ni go te.
To, madalla. Iri ga ni fonda goy, ay bay day ni faham.
Ba kaŋ goray kulu kaŋ a go te day, za kaŋ gunda go a ga, a go a wane gora boŋ no. Yaadin ga kala lokaco kaŋ a na hay kaŋ go a gunda ra hay, mate kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na ci nd'a. Kala day lokaco kaŋ a hay. Yaadin ga sohõ wo kulu kaŋ cindi ni alhakko ni ŋwaayandiyaŋo, wo-din a go a boŋ. Yaadin ga sohõ i kookari koy diya no. Filaana ba ni na fay a ga ni hã alhakku za kaŋ gunda go a ga kala a ma hay jina. Lokaco din cine no nin da a ga fay da care.
Yaadin no. To, madalla, da fatan dai kuma da kwai masu irin wannan tambayoyi, kuna kira cikin kunnuwan da ake so. Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ina kwana?
Lafiya lau, wani malami?
An tashi
lafiya? Alhamdulillah, ka ji bisa maudu'in da ake kai?
Wallahi na ji.
To, madalla, wane tambaya gare ka ko wane irin gudunmuwa gare ka?
Ga wajen naku dai.
Alhamdulillah.
A tambayoyinku suna da kyau wallahi.
To, madalla, in baka da tambayoyi muna zuwa gaba gaba tunda lokacin namu kalilan ne.
A, to ba matsala.
To, godiya muke yi, Rabe, sai ka ɗauki na gaba. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Kun ji maudu'in da muka ɗora yau, maudu'i ne da muka ɗauko bisa kan zaman idda. Kenan tana yiwa inda kwai wanda bai sani ba, wanda yake son ya sani da abubuwan da yake so ya sani, kun ji dai maganar da mu da malam muka yi. Kenan kuma wanda suka biyo mu sau da ƙafa tun farko, kuna da dama kuma ku isar da tambayoyinku ko kuma da kwai gudunmawa da za ku ba da cikin shirin sai ku kawo. Don shi ne muka ɗauki tsawon lokaci don malam ya kwatanta muku komai. Amma muna da 'yan mintuttuka da suka yi mana saura, kuna da dama ku yi kira ku tsoma albarkacin bakin ku. Muna da wani bisa waya ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ina kwana?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wace malama?
Alo?
Muna sauraron ki, wace malama?
Malama ce wadda take wajen Gargado.
To madalla, gudunmuwarki ko kina da tambaya ne?
To ni tambayar da a gare ni ba ma bisa zaman idda ne, in ina iya yin shi.
Aha.
Kamar mu biyu ne haka ga. Ni in na samu tahiya hakan ga, in na yi tahiya, mijina sai ya tafi ya kwana gidan, ya ce ta abokiyar zamata. Amma ni ita in ta samu tahiya bai zuwa gidana ya kwana, gidanta ne yake kwana.
Baki da yara ne?
Ha?
Baki da yara ko?
Ina da yara.
Baki da yara?
Ina da su, ina da yara.
Ok, aza nika baki da yara ne in ce bari in raba gardama. Tunda kina da yara yanzu dai ko menene dai, malam, muna shiga cikin wani maudu'i ne ko kuma mu jira maudu'in da muke so a tattauna bisan shi?
Gaskiya wannan kuskure ne huta cikin wani maudu'i akan
a ci gaba cikin wani, sai dai ku yi mana gafara.
Sai dai ku mana afuwa wani lokaci idan Allah ya sa.
In mun ƙare shirin kuna iya kiran malam, da mun ƙare kuna iya kiran mu sai ku ɗauko wani tambayoyinku. Amma wannan maudu'i da muka ɗora muna so a yi magana bisan shi ne bisa kan zaman idda. Da fatan dai kun gane kuma ku yi mana afuwa. Haka ne. To madalla, dubun gaisuwa da fatan alheri ga duk wanda suke sauraron mu sau da ƙafa. Muna da wani bisa waya ne, Rabe, sai ka ɗauka mana shi. In kuna da tambayoyi, ku yi tambayoyi bisa kan maudu'in da muka ɗora. Mun yi son haka nan, amma in kuna son ganin malam, muna ƙare shirin, muna sallama da ku, ku yi kira bisa kan wannan lambobi don ku samu shi, sai ya ba ku amsa. Godiya muke yi. Rabe, inda kwai wani ya shirya sai ka ɗago mana shi. Assalamu alaikum. Alo, Tambara? To, madalla, na san dai ba su shirya ba ko Rabe, kan mu tai mu ɗauki zance kuma tun da ni na fara magana wa mintocin ba su isan mu. Da kwai wani bisa waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Ina da wata tambaya.
To madalla, bisa kan maudu'in da muka ɗora ko?
Eh.
To madalla, malam na sauraron ka.
Tana zaman idda, in shekara ta shekara ya maida kenan.
Na'am.
Iya sauraron ka.
Ita suna ya maida ta.
Ai shi ne dama muhimmancin da ya sanya a yi iddan kenan. Shi yasa shari'a ta ce a zauna a yi idda saboda ta birge kan ka maido ta. Wannan shi yasa dama ai inda ba don ta birge ka ba, Ai da ka sake ta ce dama don ta yi abin da zai sa ta birge ka, sai ka maido ta.
ya rage.
Wannan shi yasa da ta birge ka kawai, ko ka ga ta yi ado ka ga kai dama fa matarka ce kawai, sai ka ga cewa tunda ta birge ka shikenan kawai. Ka je gare ta, auren ya dawo kawai, ba sai ka ce mata na maido ki, a'a, daga lokacin da ka je gare ta aure ya koma kawai. Wannan shine dama muhimmin ta birge kan, kuma ta birge ka aure ya dawo insha Allah.
To madalla, godiya muke yi. Muna ɗaukar na gaba, ko da lokacin namu na hararen mu. Muna ɗaukar na gaba, Rabe sai ka ɗauka muna na gaba. Da fatan dai shi ma ya ji amsar nashi da malam ya bashi. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. Alo, Tambara? To madalla. In ba su shirya ba, mu fa muna katsewa mu hidda lambobin mu yi, tunda da akwai abubuwa da yawa nan ga da muke son mu haɗi, rashin lokacin ne, don shi muka ba ku 'yan minti 20 da suka yi saura, muka ce ku tsoma albarkacin bakin ku. Assalamu alaikum. Alo, Tambara? To madalla, ba mu jin ku da kyawu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna sauraron ku. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Daga nesa ne. To madalla, muna sauraron ku. Bismillah.
Alo.
Muna jin ku, muna jin ku, yi magana. Malam, amsa mishi kenan.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sauraron ku.
Barka, muna da.
Alhamdulillah, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ɗan ɗaga muryarka.
Na'am. Ka ji maudu'in da muke tattaunawa akan shi ko? Ka ji abin da muke tattaunawa akan shi, me za ka ce?
Alo?
Appel nawa ne ya bisa? Appel sun shige jikin juna.
Aiwa. To, assalamu alaikum. Ban san bisa, ban san ko a cike ba.
To, madalla. Muna sauraron. To, haka ne, appel suna bisa juna ne. Kana ɗaukan wani ne sai ka ji can kuma wani ya ɓullo shi ma ya shigo. To, yanzu dai a sake musu layi, muna ɗaukan wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam, mate araŋ kani?
Alhamdulillah.
Mate araŋ kani?
Iri ga Irkoy saabu, iri go ga ŋwaaray araŋ se.
Mate gaahamay?
Alhamdulillah, iri go hangan ni se. Iri go hangan ni se.
Iri ya mana bay question kaŋ boŋ araŋ go.
Manti question yaŋ no, mawdu'i no iri gisi idda boŋ. Iri fahamandi borey se, da ni gonda fahamay kaŋ ni ga toonandi, iri go ga hangan ni se. Mate kaŋ i ga te ga goro idda gora, zama idda gora a ga hin ga te borey sanfayyaŋey baa gumo, borey si ga da Zabarmancin nawa ne, wata ran ina so in yi shi sai ya katse min. Danga borey ga ba ngey ma goro, malam ɗan kwatanta musu. Ɗan kwatanta musu, wata ran Zabarmancin nawa ina so.
Maana iri go salaŋ nga no ka ti idda boŋ. Maana lokaci kulu kaŋ fayyaŋ te a ga hagu nda maana mate kaŋ shari'a na ci nd'a, nga no ka ti waybora ma goro nangu kaŋ a kwaara, maana nangu kaŋ kurɲo kwaara, a ma goro jine kala lokaco kaŋ a na idda banandi, da a di kuri hinza wala handu hinza banda, wala mo da a gonda gunde no kala lokaco kaŋ a hay. Yaadin ga wane ti wo kaŋ boŋ mawdu'o kaŋ boŋ hunkuna iri go salaŋ, insha Allah. Yaadin ga boro kaŋ gonda tonton wane boŋ wala hããyaŋ wane misa ra, taali si no, insha Allah, numéro kaŋ boŋ araŋ go di teela, bora ga iri ce kaŋ ga naŋ iri ma du fahamay addiina wane misa ra, insha Allah.
To, To, madalla. Ay, mun gonda boro fo wala? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Iri ga Irkoy saabu, iri go ga ŋwaaray araŋ se. To, mawdu'o boŋ wala?
To, madalla, nga way.
Aha.
Wallahi, ay wo nango kaŋ ay go goro bindi no da. Iri day kurɲe iri mana wanje, iri mana hay kulu no, iri no ga bay. Iri go kayaŋ no fuwo ra iri hã. Yo haŋ kaŋ se ay ga hã se no a si salaŋ da ay. To, ne no ko. Da iri hã, iri loktor kwaara koyyaŋo te, a si salaŋ da ay, da iri konda kaayaŋ a si te. A golley go hã.
To, ba bisa maudu'in mu ba ne ko?
A na ni fay no wala a mana ni fay?
A'a, wallahi, ay go kwaara, a si salaŋ da ay, day no da iri konda kaayaŋ
a mana ni fay. Wo-din wo kala day lokaco kaŋ i go salaŋ alhakku boŋ, wo-din ga no i ga hangay furo nda mawdu wo-ne. Amma Irkoy subhanahu wa ta'ala, maana a ma araŋ waafakandi nda wo kaŋ a ga ba, a ga yarda nda, Irkoy ma araŋ lakkal daŋ care ga. Wo-ne a si iri mawdu'o ra, kala day maana boryandiyaŋ no kaŋ, wala alhaku no kaŋ ni ga hã, a ma toonandi ni se. Iri go salaŋ borey kaŋ yaŋ kurɲey n'i fay, maana wala mo borey kaŋ yaŋ i go idda ra, ba kurɲey buuyaŋey banda no. Wo-ne ti wo kaŋ iri mawdu'o, insha Allah, wo kaŋ boŋ iri go salaŋ.
Aywa. Iri gonda boro fo siro ga no. Muna da wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allo, Tambara.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, madalla. Iri go hangan ni se. Ni gonda hãayaŋ no, wala ni ga ba ni ma tu? Bismillah. To, Rabe, in bata shirya ba sai ka ɗauki ta gaba, ko da lokacin namu na hararan mu. In ba su shirya ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Halima, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, Hajiya Flavia, Hajiya Dosso, Hajiya Madame Chef de garage.
To, ina ma malamin nan sallama.
Haka ne, iya amsawa.
Muna amsawa, malama.
To, madalla. Bismillah, Hajiya.
To, Halima, wallahi, mata kan nasu ne bai waye ba bisa idda.
Haka.
Shi yasa kuka gani, wani rabuwan bai kai bai kawo ba, amma sai ya zamna dindindin har rabu kenan.
Shi kenan.
Inda mata sun san yadda ake zaman idda, da wani rabuwan nan bai tafiya ko ina, a shirya kuma a koma a zamna. Shi yasa yawan rabuwan nan yake ta yawa, yake ta yawa, dan mata yawancinsu ba su yi karatu ba, ba su waye ba, kuma ba su san menene addininka ya tanada miki.
Haka, haka.
Kin gane? Yanzu in ba haka nan ba, ke da kin ka san kuskuren da mijinki ya rabu da ki, ya ce ya sake ki. Yanzu in kin san zaman idda, cikin zaman idda nan zaki gyara kuskure, ki abin da zaki jayo hankalin shi. Har ku koma, wani ma bai sani, ko maƙwabta ma kila wani bi ba su sani. Har ku koma ku yi zaman ku na aure.
Haka.
Amma yanzu da ba ki gane ba, zuciya ta hau, nashi ya hau. Ki kwashi kaya ki tafi. Kwana biyu kuma kina marmarin shi, yana marmarin ki, kuma ana jin kunya a maido juna. Wani bi har uwaye ma su shiga abun, kin gani nan armen ya ɓata, a yi ta gani yawan rabuwa. Duka dan ba a gane ma idda ne. In an gane ma idda, wallahi a cikin ruwan sanyi rabuwan nan sai a yi ma barka wa da fayyan ko ba. Wayborey no mana faham da idda Yaadin no.
haraka. Yaadin no.
Ni fay, a ga bay ni gonda kwaara Irkoy ga ni sambu. Goro ni fuwo ra. Irkoy no na zumandi ni boŋ, addiino no na dake ni boŋ. Mate kaŋ ni ga bay jingar farilla a go ni boŋ. Yaadin no wo-ne mo. A ga tilas ni ga no ni ma goro ni fuwo ra. Ni ma hanse, haya kaŋ a si ba din kaŋ se a na ni fay din. Da ni kay ga hanse, nin da ga hanse me.
Yaadin no.
Araŋ ga hanse bine kulu marge. Waani waani alboro duuyaŋ. A kulu marga wayboro se.
Haka.
Amma ko a mana ka. Amma kala ni di waybora na nga jinay ku a tira, albora go jirbi hinka koyne, messagey go, hayey go, wallahi kafin na shekaran jiya ni nan ga ma na gane. Bai ma jima ba.
Bai ma jima ba, arman kuma bai ma yi wata ba fa.
Haka, haka.
Yanzu in ba dan uwaye sun sa hannu sun rantse yarinya ba ta hitowa, da shi kenan ta ja musu abin kunya.
Da shi kenan.
A barki a cikin ruwan sanyi sai ku daidaito. Ku gane ma juna.
Haka.
Ran ɗin sai ki bar shi.
Haka.
Ki bar shi. Yawancin ko duka problème ɗin mata, foyer ɗin portable ɗin maza.
Haka.
Sai to, in shi ne ya kawo miki matsala, sai ki bari. Ki gyara halayenki, ki gyara jikinki.
Ƙwarai.
Kwana biyu ya gani hankalinki ya kwanta, kin fara natsuwa, shi da kanshi yake marmari ya maido ki.
Ƙwarai ko.
Ki zauna ki yi haƙuri, ki aihi ɗiya masu albarka, tunda haƙuri yana tare da samu.
Ƙwarai.
Ake abin ga, amma kullum wanga ya zo ki koma gida, wanga ya zo, wanga ya zo, ki yi ta kira, ki yi ta. Sai wannan Allah Ubangiji ya shirya mu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ya shirya mu wallahi.
Hajiya, godiya.
Fata.
Godiya muke.
Wallahi mata ba su san harkar abin gashi iddan nan.
Rashin sanin addini ne ke damun al'umma.
Allah ya
Rashin sanin addini. Ƙwarai ko. Hajiya, godiya muke.
Mun san bar ku na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Gudunmuwan da kika ba da, Hajiya, mun gode. Haka muke so mutane su gane an ɗora maudu'i bisa shi ne ya kamata ku yi magana. Ko da mun samu ma duka ta yi mana biyu in duka da Zabarmancin da Hausan kuma ta maimaita ma mutane, tana yiwa kuma wannan gudunmuwa da ta ba da ya shiga cikin kunnuwan da ake so ya shiga. Mu wannan shirin da muke muna son waraka ne ga kowa. Tunda abubuwa ne mutane da yawanci suna zuwa makaranta, yawanci ba su zuwa, yawanci sun sani kiyawa ne suke yi. Kenan malamai suna ta wa'azi, cikin wa'azin da suke neman mu ma muka ɗauko wani abu kaɗan sai mu ce bari mu zo mu ɗora don mu da ku mu zanta. Takan yi wasu malaman suna yi ne kuna sauraron su, amma irin émission ga namu to mai saurare iya sa bakin shi. Don shi ne muka ce za mu ɗauko, amma kuma Allah yarda sannu sannu dai an samu waraka. Allah ya kama muna, tunda komai sai Allah ya so. Malam, na san dai da kwai abin da za ka faɗi, tun da ka san lokacin namu a gaggauce muna da mintituka da suka yi mana ɗan saura minti 2 haka kenan.
Aiwa.
Menene za ka kiran ka na ƙarshe ga mutane?
Kira na ƙarshe da zan yi shine, a gaskiya yana da kyau maza da mata, duk wanda zai aure ya san cewa musuluncin nan shi ya yarda mashi da ya aure.
Ƙwarai ko.
Da ya yarda maka ka yi aure kuma yana da kyau duk wani abin da za ka yi a gidan nan na aure ka san musulunci, ka kuma san hukunce-hukuncensa.
Ƙwarai ko.
Saboda gaskiya jahilcinmu ne ya kai inda ya sa yanzu kake ga ana aure rabuwa ta yi yawa. Malama da ta gabata ta tsokaci akan wannan kasancewar rabuwa tana yawa, ma'ana rashin sanin kamar matsala ta idda. Da a ce mata sukan yi iddan nan, da wuya ka ji an ce an rabu.
Ƙwarai ko. An rabu,
tunda matsalar da ta sa aka rabu, in an yi iddan, to za a yi ƙoƙarin a kauda
ƙwarai ko, ta. An samu maslaha, wannan gaskiya ne.
To kaga fa ya sake ni. Yanzu ko kawai iyakar shi lokacin da ya ga dama yake dawowa, ya zo ƙarfe 2, ya je ƙarfe 3, ban da 'yanci a kan shi. To sai ta ga ce, to kenan babu daɗi a ranta. Sai ta ga kuma yanzu ita da tare suke kwana, ta ga yanzu ita kaɗai take kwana.
Kaɗai take kwana.
Ta yi abinci ita kaɗai ta ci, babu wanda zai ce abincin ya yi kyau. In ta yi kwalliya babu wanda zai kalle ta. Don ka sai ta ga, wannan fa ya kamata a yi ƙoƙari a gyara. Shi ma da irin wannan abubuwa sai ga aka zo aka gyara. Kaga babu wanda zai, babu rabuwa.
Ƙwarai ko.
Amma daga abu ya faru rai ya ɓaci sai ta tai gidansu.
Ƙwarai ko.
Kaga shikenan, kamar yadda ta faɗi ne, kunya, akwai kunya ma kuma a sake an bibiya a ce ta dawo.
Ƙwarai ko. Haka.
Tunda wasu daga an saki a ran nan suke turo mota, zuciyar tana tana tafarfasa, sai a zo a kwashe kaya.
Ƙwarai ko. Haka.
Sai an kai kayan kuma yanzu a riƙa da kewaye Yanda a dawo a gyara.
cewa inda na sani. Mutane ke cewa Ga yanzu armai yanzu suma ne yake a yayyafa mishi ruwa.
Aiwa. Aiwa.
To, madalla.
Kenan dai gaskiya abin da za mu ce maku, mata da maza, ku yi ƙoƙari ku san musuluncin ku, ku san aure yana da muhimmanci. Ku yi ƙoƙari ku baiwa aure muhimmanci don kyautata shi.
Ƙwarai.
Rabuwa ba ta da amfani. Shi yasa kaga musulunci bai son abin da ya shafi rabuwa.
Haka.
Shi yasa kaga kafin a yi rabuwan sai da ya kawo ƙawa'id. Kafin ma a samu, ko an samu matsala, Malama Halima, sai da musulunci ya bi maratib, hanyoyi don a gyara.
A gyara.
In ba gyaran wannan hanyoyin ba su yi ba, to in an yi sakin kuma ya ce kar a rabun, kar a watse, a zauna a yi iddan don dai kar auren kar ya rushe.
Kar ya rushe.
Duk wannan abubuwa dubi, ɗaurin aure guda ake yi, amma hanyoyin da ke kiyaye shi Ya kusa guda 10.
Ƙwarai kuwa.
Duk dan kar a rabu.
Don da kar a rabu.
Kenan kuwa wannan yake nuna cewa lallai musulunci ya san muhimmancin aure.
Lokaci ya yi, Rabe ya shiga iya komowa.
Wannan shine ma'ana kaɗan daga cikin abin da lokaci ya ba mu.
To, madalla.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku alkhairi. Ku da kuka ba mu lokacin ku na sauraren mu, Malama Halima, Allah ya saka miki alkhairi.
Allah ya sa, to madalla, godiya muke, mu ma malam muna godiya.
Sun yi alfahari da ke akan wannan maudu'i da kika kawo musu.
Madalla.
Tunda wasu da yawa ba su san, domin da yawa matsalolin da muke fama da su rashin sani.
Rashin sani ne, aka ce ya
wasu yanzu aka ce akwai zama in aka saba ita bata ma san shi ba.
Haka ne, haka ne.
Dan uwa wani ya yi tambaya ya ce to in ta birge ka Shi a matsalar da ta amma dan ta birge kan ne.
To ka gani. Dan ta birge ka.
Aiwa.
Takan yi wa tana sa manyan hijabobi da kaya manya. To takan yi wa cikin wannan ta ce to bari in mai da kana yarinya in zan kasa in iya nan. To ya zo ya iske ka da 'yan robe ta yi serré, sai ya ce ashe yari, ashe da kai sauranta. To ka gani sai an samu maslaha kenan. Iya zuwa, iya bibiya, iya komowa, sai ya kai a samu maslaha. Shi muke so.
Aiwa.
To a madadin wanda duka suka kama mana, kun ga dai Malam Jamilu kuma insha Allah muna fatan kuma in dai mun ka gayyace shi kuma ka ɗauki alƙawarin da kana komowa malam. Godiya muke yi. To madalla, muna zaɓo muku wani maudu'i kuma mu zo kuma mu samu mu kawo muku. Kuma maza masu yawan sauƙin zuciya su ce sun saki mata, ba sai ka tafi likita ba an baka magani ka ce a maka ordonnance, kai wannan ya zama maka nan da nan ka faɗi. A'a, gare ka ne ka tsaya ka tantance kanka, ka yi ƙarfin zuciyarka, zuciyarka ta yi ƙarfinka. Muna fatan kuma da duka suka tsoma bakin su dan da suka kama mana, Rabe ya gudu ya zo nan, ya gudu ya tai nan, shine wuri guda. Mun gode maka Rabe, yaro mai ƙwazo, muna gode maka. Da fatan wanda duka suka kama mana muke ce mu gamu a wani maudu'i in Allah ya kai mu, tun da komai sai Allah ya so. Amma salam. Malam, mun gode.